To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabai na Basal Baby Nice gida gida, Asma'u ce daga Kumurya, Asma'un Kunkumi, Asma'u ce ta Ikara. Yi mana daga can ba. To daga hanyar Zariyan dai na zaro jiki na to nan ɗakin gabatar da shirye-shirye inda nake tare da bazawara ta ɗan salo, bazawara mai kotu, bazawara mai fili, ko bazawara gashi nan dai abubuwa suna ta tafiya mai sunaye daban-daban, wanda kuma a labarin da muka tsaya mun ji inda a cikin labarin take bamu labarin matar mijin nata, tsohuwar matarsa, inda take cewa ita wacce tsohuwar matar ta gaya mata cewa akwai abin da shi mijin nata lokacin suna zaune ya mata wanda ba za ta taɓa mantawa da abin da ya mata ba. To yanzu sai in ce me ya ci gaba da faruwa, me ya mata shi mijin nata a lokacin?
To a lokacin da ta tafi gurin aiki ta yanke jiki ta faɗa a hanya sakamakon rigima da faɗan da suka yi da shi a gida.
Na gane.
To da ta faɗi sai aka yi wa mahaifiyarta waya, tunda ita mahaifiyarta tana daga ɓangaren lafiya, aka zo aka ɗauke ta aka kai ta can. Sai aka ce ai dole ma jininta ya hau sosai, sai an cire abin da yake cikin ta, aiki za a yi mata.
Lokacin da ciki kenan.
Da ciki tsoho ma a jikinta. Sai aka ce aiki za a yi mata. To da aka shiga da ita ɗakin aiki, kin ga dole za a kira mijinta. Da aka tashi sai aka kira shi.
Haka.
Sai ya ce shi ana kiransa aka fara mai bayani, shi fa bai da kuɗi, bai da yadda zai, bai da waye waye waye, tunda a lokacin sun samu matsala an kore shi a aikin. Baya aiki.
Ok, lokacin an kore
Eh, lokacin an kore shi da za ta yi haihuwa na uku. An kore shi a aikin. To sai ya ce ai shi ba a san halin da yake ciki ba, sai aka ce a'a, ana dai buƙatar sa ne kawai a asibiti.
Ya zo.
Sai ya zo. Da ya zo aka ce mahaifiyarta ta ce ai shi ita ba kuɗinsa take da buƙata ba, amma tunda yarinya na da aure dole sai da mijinta za a mata aiki.
Mijinta ya zo
Ya zo ya sa hannu. Ya zo ya sa hannu, aka ba shi dama ya je asusunta na ajiya ya fito da kuɗin da ake da buƙata, tunda kuɗin ma rabin kuɗin za a karɓa tunda mahaifiyarta tana gun.
Na gane.
Ta tafi, ya tafi, ya je ya cire ya kawo, aka yi mata CS, aka cire mata yarinyar ta mace. Ai kuwan gaya miki, daga ganin sirrin account ɗin nan nata sai ya kama hanya ya je kwashe duk abin da yake ciki, wannan kuɗin nan na mutane na dashin Na adashi.
Ta. Na adashi. Ta.
Ya je kwashe su tsaf. Ita aka yi mata aiki, ta zo har ta kusa ma kwana 30 haka da haihuwan. Sai ranan ya zo daidai ɗaukan dashin, ba ma ta fita, amma ya zama da dole ita za ta je ta cire wannan kuɗi saboda za ta bayar da kuɗin dashi. Tana zuwa cikin asibitin nan, ta je ɓangaren cire kuɗi, aka ce za ta cire kuɗi, aka ce mata ai ba komai a account ɗinta.
Ya kwashe.
Eh, ta ce ba komai a account ɗinta. Aka ce eh. Ta ce wa yaushe ta zo ta cire wannan kuɗin? Ta ce aka nuno, aka murgino mata inuwa, ta ga inuwa tana gani ta san shi ne shadow ɗinsa kawai ta gani. Shine ta yanke jiki ta faɗi. Shine abin da ba ta taɓa manta a duniya ba. Sai ta faɗa a kwalbati.
To.
Ga goyo a bayanta, gashi an mata CS bai daɗe ba.
Jariri.
Haka mutane aka tara, aka ɗauko ta, aka kai ta asibiti.
Kuma kuɗin da yawa.
Wallahi kuɗin da yawa, kimanin kuɗin da yawa yanda ta gaya mini. Da aka kai ta asibiti sai aka kira shi a waya. Kin ga nan ma dole mijinka za a nema. Ana kiran shi sai ya hau ihu ya ringa tijara wai ta fita bai sani ba.
To.
Me ya kai ta banki? Me ya kai ta har ta faɗa a waje? Ai ta fita, tace bai sani ba. Dan haka shi ta ci amanarsa.
To ba asibiti take ba daga ta fita, eh.
Eh, wai ta ci amanarsa, ai bata gaya mai za ta je cire kuɗi ba. Yayi mata tijara, ta ce to shine abin da ba za ta taɓa iya mantawa ba. Daga ƙarshe kuma tana can tana jinya, ya sai da gidan.
Shi gidan.
Eh, da ya sai da gidan, to shine sanadiyyar da bata da ba mahaifiyarta ta riƙe ta kenan. Tunda ya sai da gida so sai zo su kwashe kaya. Suka zo aka kwashe kaya, shine yake cewa sun gudu. Daga ƙarshe je tar ƴaƴanta bakin ƙofar gida suna wasa, ya rubuta takardar saki ya miƙa mata. Shi ya gudu ba su suka gudu ba.
To shine
To ni kuma ta bani labari. To da ta bani wannan labarin na jini ma nake bata labarin gashi gashi gashi. Tace eh, a halin da muke ciki.
Halin da kuke
Tace tabbas, tace yanzu haka akwai wata yarinya da yake dorawa a wayarsa. Tace tana ma ganin ta waye mutuwa ije ida take ita, tunda tana da babban waya, ita take bani sirrukan ya dora kaza, ya ce kaza, dai muka dai haɗa kanmu ne da ita. Ana nan ana nan ana nan, wala an ta asma'u zancen da nake miki, kawai ranar Juma'a ya zo da yamma, ya yi wankansa, ya yi kwalliyarsa da babbar rigarsa da kuma ashe ranar ake ɗaura mai aure. To daman yana dai waya da bazawara haka.
Wai ba ta haihuwa ko bata taɓa haihuwa ba ne ko irin sakin wawa ɗin nan dai haka ya kama gidansa mai kyau a wata unguwa.
Mm. Mm. Mm.
Ya je ya biya sadaki, ya yi komai, yan uwansa za a ɗaura aure.
To.
To da ya zo sai yake gaya min cewa ai gashi gashi yau ake ɗaura mai aure, bai yi niyyar ya gaya min ba.
Mm.
Amma ya kamata tunda yau zai tafi ya kamata yau ya gaya mini.
Ya gaya miki.
Ya gama haɗa kayansa, dama ya siyo manyan jakunkuna, ya gama kwashe kayansa.
Matafiyi kenan. Mm.
In ya tashi zuwa da kayan da yake ɗiɗɗinkawa zai zo da su a akwati ko a sallaya haka zai ajiye akan gadon, ya zo da akwatinsa ya juye a ciki.
Mm.
Ya tattara kayansa gaba ɗaya ya kama hanya ce yau za a ɗaura mai aure. Ni kuma sai na fusata, na rasa to ni ta ina zan fara.
Mm.
Sai na wanke kafa, na yi sammako, na yi asibanci, na tafi garinsu na tafi wajen mahaifiyarsa.
Ina kika je? Ta. Mm.
Da tambaya na je na samu garin.
Dama baki taɓa zuwa ba?
Ban taɓa zuwa ba.
Ikon Allah.
Da yana dai gaya min in dai muka yi faɗa shi ɗan asali ne, in je garinsu, in na sauka a tasha kaza ko daga guri kaza na ce gidan uban shi wa sananne ne, shi waye, shi ba wulakantacce ba ne shi eh To shi mahaifinsa.
Waye? Mm. Shi mahaifinsa dai ko mu ɗan gyara. Eh. Yawwa.
Irin dai in a tijara nake jin kwatance.
Eh, a tijara kuma kika haddace a kanki.
Shi eh, a tijarar na haddace.
Mm.
Na kama hanya na je garin, sai nake gaya mata ai gashi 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 gashi, saboda ina tunanin zan samu goyon baya a gare ta.
Mm.
Tunda na gaya miki lokacin da ya taɓa ɗauke min masara. Ai na baki labarin a baya.
Mm. Mm.
Lokacin da ya taɓa ɗauke min masara ko ya ɗaukan min kuɗi, abubuwa haka, ba ta taɓa goyon bayansa.
Mm.
To da na je can ɗin kuma sai na ga labari ya sha bamban.
Ta.
Da ita da ƴan uwanta da ƴan uwan shi gaba ɗaya sai suka juya min baya. Sai take gaya mai ai ita da ta yi niyyar ba zai ba ƙara aure ba, ya zauna daga ni sai ita, daga shi sai ni.
Mm. Mm. Sai ke.
Eh, tunda ni ce mata da na rufa mai asiri na aure shi, ba shi da komai, muka rufa wa juna waye.
Mm.
Amma irin halayya ta da ta ji. Kin ga kenan halinsa ne da mun ɓata mutum.
To. Na gane.
Ya yanda ya ɓata waccan a idansa suke cewa don mahaifiyarsa har sai da ta yi furici ta ce ko bayan ranta in ya koma aure da waccan tsohuwar matar tasa bata yafe mai ba.
Ya je ya faɗa. Mm. Mm.
To kin ga eh Allah, to ni ma yanzu kuma da naje sai na ji wannan kalmar.
Allah ne ya san me ya faru. Mm. Ta.
Ni ba a dai fito an ce ko bayan rai ba, amma sai ta nuna min dan yanda suka karɓe ni ma a wulakantar matsayin na baro state guda na zo nasu.
Eh. Shi ne ai.
Wallahi yanda suka yi min aiko da gari ya waye ƙarfe 7 na baro garin. Kafin in zo har an ɗaura mai auren sa, har ya tattara ya tare ya tafi.
Ta. Mm.
To shine fa sai na dawo, da na dawo gida na zo na haƙura haka na zauna.
Mm.
Mutane kowa da abin da zai ce, kowa da abin da zai ce.
Mm.
Kwana ɗaya, kwana biyu ya zo, ranar na uku sai gashi ya zo. Ya zo da shinkafarsa kwano biyu.
Mm.
Duk wannan tafiya ba da aka yi auren ba abin da ya bar min haka ya tsallake.
Sai daga baya ya zo da shinkafa.
Eh, ya zo da shinkafarsa kwano biyu ya zo ya ajiye. Sai yake ƙara jaddada min cewa shi fa yanzu Allah ya aiko mai da mafita. Ya samu wacce yake so amana, ya samu wacce za ta riƙe shi, ta ce ba za ta iya rayuwa ba sai da shi.
To.
Shi waye mutuwa ije idawo ya zauna dai cin mutunci, wai madadin shi da zai kwantar min da hankali.
Mm. Mm.
Gashi na je gurin yan uwansa ga abin da na je na tarar. Ai ya ce ko haƙƙin aure ba na bashi.
To.
Ya ce kaza kaza. Ita kuma ɗanta ba zai shiga duniya ba. Ki ga mutumin da i shekara sama da 10 a masallaci bai shiga duniya ba sai yanzu da ya samu aikin yi.
Shi ne ai.
Eh, haka dai suka min cin mutunci, sai da na zo tasha saboda wulakanci ma sai a tasha sai da na hau mota sannan aka miƙa ma ɗana 200.
Mm. Mm. Ta.
Na kama hanya na taho, ce to ai shi kenan. Na zo na same shi, sai yau da ya zo yake gaya min cewa ai gashi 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 shi yanzu ya samu mata da take tarairaya sa waye a kwana uku nan fa duk ya zo ya gaya min alkhairinta.
Kwana uku.
Ce to shi kenan ba matsala, ai ya nemar wa kansa mafita.
Mm. Mm.
Nan sai na zauna in bashi abinci ɗan kaɗan a wulaƙance ko kuma in ce na jama'a ne, saboda akwai wani irin ciyarwa da ake yi a ƙasan nan ta school feeding.
Mm. Mm.
To ita wannan mata da na gaya miki ina mata kitso, sai ta saka sunana, sai na sami irin ciyarwa ta 'yan makaranta.
Mm. Mm. Mm.
To a can garin da take aiki ta ba da sunana aka ɗauke ni.
Mm.
Irin mu ringa dafa abinci a gida, sai mu ɗauka sai mu kai makaranta.
Na gane. Makaranta.
Muka kai makaranta za a rarraba wa yara, mu kuma da yamma za mu zo mu ɗauki kwanukanmu, bokitin da muka kai abincin.
Mm. Mm.
To kin ga idan sati daman ya zo, wannan watan za a maka alert, in ka ji kuɗin ya shiga na cefanen so sai a zo kuma a ciki hada salarin ka za a haɗa maka.
Mm.
Sai ka zo kai kuma sai a ɗauko kayan abincin. Nan ma da zan fara aikin nan na gaya mishi kaji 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 gashi abin da ya faru. Sai ce to tunda kin gani na riga shi samun aiki, kafin ya samu wani aikin ne aka samu waccan ciyarwar.
Mm. Aka samu ciyarwa.
To dama a fom ɗin za a ce da kai da 'ya'ya adadi kaza ko aka yadda ku ci.
Ah, a fam ɗin.
Eh, a fom ɗin. To in ka yi wannan zaka cire naku na adadin ku zaka ci.
Na gane. Na gane.
To na rantse.
Miki da Allah an ta Asma'u, idan aka ce miki an yi wannan alert ɗin, bayan Allah nan sai ya karɓe kuɗin nan ya rance su.
To.
Sai ce ai sai dai in bashi rancen wannan kuɗi zai bani. Idan na tashi ce fa nan na dinga yin shi da bashi, ko kuma in yau zan sai kaza in ce mishi in ai sai ya fita fa, sai ya je ya nemo rance zai kawo in yi ce fa nan A daren, eh, na girkin kuma fa abu ne fa na aiki a gwamnatance, kin ga za a iya korarka.
Na girki. Sosai ko kuma tunda an riga an biya ka haƙƙinka.
Sannan kuma za su baki adadin kwai ranar da za a yi alala da kwai, a ce ki dafa kaza, sai ce sai ya sa wannan kwan a gaba da faffan kwan nan sai ya ci iya cinsa. Kuma a ka'ida shi ɗaya ni ɗaya, 'ya'ya guda uku guda ɗaya ɗaya shine naka, ka dafa adadi kaza ka cire kaza shine naka. To shi fa lallai sai dai ya hau.
Ba irga.
Ana irgawa. Kina zuwa za a zuba shi akan crate ɗinsa. Kin ga in bai kai ba dole za a ga gurbin da ba a ɗora ba. To za a ce daman kai ka ci kaman yanzu aka ce dafa guda 60, za a ce ka kawo 55. Kin ga guda biyar ne naka da 'ya'yanka guda uku da kai da mijinka in kana da miji. Biyar ɗin nan shine naka halak ɗinka. Sai ya zauna sai ya ce shi sai ya ci guda biyar ko shida. Duk yawan abu kaza saboda ni muguwa ce. To ran da ya zo da wannan matar tasa yake gaya min cewa ya sami inda za a adana shi. To shine yake ba tuno min da labarin lokacin da ne wannan tenuwan girkin. Ai abu kaza nake bashi. A gaban shi za a kawo biskit a kawo lemo in ce na yara ne. Shi ko dama wannan a irge yake. To abin da yake a irge na ɗiba in bashi.
Ba zai yi ba.
To sai wannan gorin nan kika min kaza, nan kika min kaza, ni yanzu na aure yar dangi yar arziki, in kika ga garar da aka zo da shi, ni nan na aure ki da ƴaƴa burjik, amma babu wanda ya ɗauki ₦5 ko wani abu na ₦5 ya ce min yau gashi za ki zo da shi. Ba a biyo ni da ko ƙwayar gero ba, amma ita yanzu gashi har daga gara aka kawo mai, an kawo kaza, sai kin ga kaza, cin mutunci dai a filin Allah.
Yanzu yake gaya.
Wallahi haka ya zauna ya ci mutunci na bawan Allah nan iya cin mutunci, ya tuttuna min da abubuwa da faɗan da muka yi a baya da irin kaza dai, tunda mun yi shashayin faɗa. Idan muka dafa abinci sai ya dawo da in zai tafi wannan gurin shaƙatawa nan da sai muke yake fita, abincin da muka dafa muka aje muka ce wannan da na daren ne, To sai ya cinye shi, sai ya wanka ya cinye shi ya fita.
Za ku lallaba ku.
Sai daren yayi idan ya zo kuma idan me zan magana, dan me zan ci ƴaƴana ne mutane, shi ba dan wata ba ne, ba suturta ne ba, ba rufin asiri ya ba yake min a matsayin miji Da gore-goren nan dai.
Gore-goren nan dai.
To duk sai da ya damun da su rana da ya daga gidan amarya, kin ga kujeru, kin ga kayan gado, kin ga kayan mene, kai na aure yar dangi, kin ji kaza, kin ji kaza, na shiga farin ciki. Ya ga mai min wannan cin mutuncin tsaf ya naɗe kafansa. Eh, na ce to ai shikenan ba komai, Allah ya baku zaman lafiya. Muka ji gaba da lallabawa dai a haka. In ya ga dama yau ya zo, in ya ga dama ba zai zo ba. In ya ga Eh, wani kuɗi wani bashi.
Wani kuɗi wani bashi.
In ya ga dama ya zo, in wani ga dama ba zai zo ba. A haka kuma idan ya zo gidan, yana shigowa zai shigo yana waya. Idan ya zauna daga gidan na tafa ike, kin ga ban san a ina ya kama hayan ba, a gidan siya'i, a gidan wa suke zauna, ban san ta ba, ban san a wace unguwa suke ba, ban san komai ba, na waje ya fi ni sani. Ni dai na san ya aure tun da yana tafiya ya je ya kwana. Ce to ai shikenan. Muna nan a haka, muna nan a haka, sai ranan wani bawan Allah da na gaya miki cewa shi wannan baban yaran nawa, akwai wani ɗan uwansa wanda ya taba zuwa ya ce a yi sulhu na saboda ya rusa min shari'a.
Na gane.
Mutumin nan sai ya ƙara dawowa. Sai ranan ya kira ni a waya da yamma, sai ke cewa wai dan Allah dan Annabi in zo yana son gani na. Unguwar su wannan tsohon mijin na baban ƴaƴana. Sai na ce to lafiya, sai ya ce min gashi gashi, sai na ce to, sai na kama hanya, bai gaya min komai ba, sai na kama hanya sai na tafi. Ban tafi ba can din inda yake kiran nawa, sai na nemi shawarar shi mijin nawa da ya zo. Sai na ce mishi kaji kaji, sai ke kika sani, ni ina ruwana, ai ke dai kin lalata rayuwarki, ki je ke da rayuwarki. Wa'annan ƴaƴa na gaya miki ki zubar da su, ko su mutu ko su yi rai, babu abin da yi miki zafi da su, ki zo ki zauna mu yi rayuwa. Ni yanzu Allah ya bani mafita, Allah ya bani mafita, yanzu ke ce kike a cikin matsala. Na ce mishi to, na nemi dai shawara kawai na da dai yan uwa har gidan namu, sai da na je na ƙara ce musu gashi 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 dan uwan shi ya ce in zo akan matsalan kes din yara. Yara ko in ya shigo ko gaishe shi suka yi ba su baya amsa.
Ya daina kulawa.
Ya daina kulawa. Sai na ce to shikenan, sai na kama hanya na je na same shi da yamma da la'asar, na ce ka ce kana son gani na, kana ta min waya ban samu lokaci ba ne sai yau. Sai ya ce to yanzu abin da zai gaya min dan Allah dan Annabi in yi haƙuri da shi. Na ce to shikenan. Sun zauna, mutumin na kawai sai ya fara kuka. Su sun ziga.
Cewa Allah yana kaman aiko musu da wata musiba ce a cikin family ɗinsu sakamakon azabtar da ni da 'ya'yan nan da suke yi da ake yi. Saboda wane ya faɗi sunan baban yaran nawa, sun lura cewa jahili ne, ba shi da hankali, yayi kaza yayi kaza. To su yanzu sun zauna a junansu wai sun yi mitin cewa yanzu tunda yana ta ikirarin ya ci da 'ya'ya bai da aikin yi, su yanzu za su neman mishi aikin yi.
Ta. Ta.
Idan suka neman mishi aikin yi, don haka duk abin da yake samu za su ringa rabawa biyu, suna ɗauka suna bawa ‘ya'yana. Sai na ce masa to in aka yi haka ɗin ma ai an taimake mu. Ya dai yaudare ni mutumin nan kamar yadda ya taɓa yaudara ta a baya.
Ta.
Ni kuma mafitan nake nema, gani nake yi kaman Allah ne ya kawo ƙarshen nadama.
Shi ne tunda ke kiran ki kina ƙasa a zaune ba.
Kira na ya kuma sannan da ya je mutumin na har da kuka da magiya da neman roƙon afuwa da ka yafe mai abin da yi maka a baya.
Da kuka je ɗin ma.
Wallahi haka yi min mutumin nan.
Ha.
Na ce to shikenan, na zan je in yi shawara. Ana nan ana nan ana nan sai ya ƙara kira na ya ce to yanzu abin da za a yi, ya yi alkawari shi duk wata zai dinga bani 10,000.
Mm. Mm.
Wannan 10,000 ba na gaya miki yarinya nan tana shan maganin 10,000 a wata.
Mm. Mm.
Sai in dinga cika ina siyan magani.
Ya ce.
Kin ga kenan ai ya rage min ta ɓangaren magani kafin a samo mahaifinsa aiki a ga abin da ake ciki.
Mm. Aiki a riƙa raba a baku abinci.
Eh, a ba mu abinci. Sai na ga to ai gaman wani samun sauƙi ne ta haka.
Haka.
Sai na ce to shikenan, sai na yadda muka tafi akan haka. A ranar ma ya ɗauki 10,000 ya ban da ita na tafi.
Mm.
Da wata ya ƙare ya ƙara bani. Sai kuma ranar ya sake kira na a waya cewa an saman mai aikin jami'in tsaro.
Mm.
Yanzu haka ma an shirya tafiya zai yi training.
To shi da bai da ilimi a yi aka samu masa aikin jami'in tsaro.
To ba yana da sama ba?
Saman ce suka ba shi kenan.
Walla eh, saman ce suka bashi. To ni dai ban san yadda aka yi ba.
To.
Dan na rantse miki da Allah ba shi da ilimi.
Mm. To.
Ba shi da kowane karatu na kowane ɓangare, tunda mutumin da kowane addini bai da shi. Wane tudu wane gangare, ni dai aka ce mun ya tafi training. Na ce to shikenan. Aka ba da aka samu cikakken wata 7 zuwa 8 haka.
Mm.
Ranar sai mutumin ne kuma kin ga dama yana bani 10,000 goma, kuma ina da lambar sa muna waya.
Mm.
Da sallah ta zo ma har na kai yaran gidan shi wannan su.
Mm.
Har yake cewa shin ba zan bashi ma ɗaya daga cikin yaran ba?
Mm.
Sai na ce mishi to da ke yana da larura irin rashin lafiya nan da ake cewa mai karya garkuwar jiki.
Mm. Mm. Mm.
Duk matar da ya aura ba ta zama, to matar mutumin da bai da mata kuma matarsa ma abin da ya kashe ta kenan.
Ha. Mm.
Shi yana kan magani, ita matar bata sani ba har abin ya ci karfinta.
To.
To ƴaƴansa da shi da su suke kwana.
Mm.
To kin ga abin ni kuma nawa mata ne, shi kuma nashi maza ne.
A'a, ba zai
Kuma wan shi ne ubansu ɗaya, in na bashi ƴaƴa ya zai riƙe su?
Ba zai yiwu ba gaskiya.
To ni kuma sai na ce gaskiya ya yi haƙuri ya banni da ƴaƴan kawai.
Mm. Mm.
Abin da Allah ya hore mai ya ringa taimaka masa saboda muna da buƙatar haka.
Mm.
Na ce kaga tunda mata ne yaran nan, riƙon ƴaƴa mata sai uwarsu.
Mm.
Muka bi na bashi dai akan haka. Kuma ni daman gaskiya wannan larurar da take yake ɗauke da ita, ita nake jin tsoro.
Gaskiya to a ci da bai da mata ma.
Bai da mata.
Ya za ka ɗauki ɗa ka kai shi gurin da ba mata?
To sai ƴaƴansa, kuma ƴaƴansa duk samari ne.
Kuma ba shi da larurar ma aikin. To kin ga?
To ƴarsa guda ɗaya mace, ita kuma dangin matar da ta rasu suka ɗauke yarinya.
To tashin ma kenan.
Tashin ma guda ɗaya to an ɗauke ta.
An ɗauke.
To ni kuma na ba da na duk yanda muka kai da lalacewa.
Mm. Mm.
Sai na haƙura dai na riƙe ƴaƴana, wallahi daga wata ya ƙare zai bani 10,000 nan.
Mm. Shi ma yana aiki ne kenan?
Haka eh, shi ma'aikacin gidan reka ne, ruwa.
Mm. Mm.
To muna nan muna nan dai ana bani, kawai ranar sai ya kuma kira na.
Mm.
Sai ya ce mini ai baban yaran nan, to da babbar sallah ne kenan.
Mm.
Sai kira ne ya ce min ai baban yaran nan ya dawo daga aiki.
Mm.
Don haka shi yanzu abin da yake so da ni in ɗebi 'ya'yan nan, yauwa in bashi kwana 2 zai kira shi za su yi magana.
Mm.
Kin ga a matsayin ni ai komai ya wuce, su suke ta bakin su nake jin umarni.
Haka.
Na ɗebi ya kira ni bayan kwana 2.
Mm.
Ya ce mini zai kira ni, ya kira ni sai ke cewa to yayi magana da mahaifansu cewa ya dawo za su zo su mai sannu da zuwa.
Mm.
Idan suka mai sannu da zuwa kuma za su kwana 2 a gidan.
Mm.
Saboda a cusa musu cewa lallai mahaifinsu ne.
Mm.
Tunda ai suna yana jin maganganu da yaran suke a gari, su ma suna ji.
Mm.
Sai na ce to shikenan ba komai, ki shawarci mai gidanki. Na ce to ya zo na gaya mishi kaji kaji kaji, ya ce shi fa yanzu fa Allah ya bashi mafita.
Mm.
Shi fa babu abin da imai zafi da wa'annan ƴaƴa.
Duk yadda kika yi dai da kayanki.
Duk yanda ne da kayana ba ƴaƴana ba ne, tunda ƴaƴa an ce za su ga uban shi sai zai hana.
Mm. Mm.
Na ce a'a. Na wanke kafa na je na samu babana, na ce kaji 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 kaji, ya ce to ai hakan ma yana da kyau. Na samu dai mutane da wannan limaman dai da wanda duk yake ta taka.
Mm. Mm.
Haka dai aka ce to shikenan, tunda ai dan uwansa ne ya ce hakan, kuma dan uwan nasa dama shine yake tallafa mana. Kin ga ai za mu sa rai da cewa tunda mutumin da yake iya baka kuɗin magani yanzu kuma yayi maka alƙawarin aka samu aiki za a samu abinci, za ka sa rai da sassauci.
Mm. Mm.
Na ce to shikenan. Na kama hanya na ɗauki ƴaƴa na wanke su na je gidan shi na kai mai. Sai ce a'a shi baya ma gida kan mu ƙaraso, ai yayi waya da wana in ɗauki ƴaƴan in je in kai su gidan, ni sai in tafi.
Mm.
Sai na ce ka Ni abin da nake tsoro fitina, saboda kaga an yi fitinan nan ba ɗaya ba ba biyu ba. Saboda ita wannan matar tasa da ta taɓa kawo min takardar saki da na gaya miki, bayan sun yi auren, ai ta taɓa haɗuwa da 'ya'yana akan hanya. Ranar da aka yi wani hutu na ɗaya ga shekarar musulunci. To ni ban san da wannan hutun ba har ga Allah. Sai na sako yara suka taho makaranta, ashe ranar ba makaranta. Ita kuma ko unguwa za ta koya akai sai ta ci garo da yaran nawa, sai ta kwashe su.
To, ga lokaci ya kwashe mu ma. Ma sauraro a ta ashiri na gaba.